نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammacin na Talata, wanda yau muna ainihin 18 ga watan tara, watan Ramadana, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya dace da yau muna ainihin 21 ga watan huɗu, shekara ta 2022 miladiya. Don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadana da muke gabatarwa a wannan masallacin na Kwanar Rimbo, Zango, Kwatano. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Nisa. Jiya dai mun tike kan aya ta ainihin 96. Yau cikin yardar Allah za mu tashi kan aya ta 97. Muna fatan Allah ya mana jagoranci cikin abin da za mu faɗa mu dace da daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da yake na umarni, da kuma nisantar ababen da suke na hani, da izina da lura. Saboda haka, malam, bismillah. Innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله غفورا رحيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. Imam al-Bukhari da Imam an-Nasa'i da Ibn Jarir da shi da Ibn Munzar da Ibn Abi Hatim da Ibn Mardawihi da Tabarani da Baihaqi ya fitar a cikin sunan ɗinsa daga Abdullahi dan Abbas cewa an samu wasu mutane waɗanda suka kasance musulmi wanda suke garin Makka tare da mushrikan Makka masu bautar ainihin gunki. Saboda haka suka ƙara ma mushrikan Makka yawa, suka ƙara musu duhu, suka ƙara musu yawa.
Akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka taho wajen ainihin yaƙin Badar. Su suna matsayin musulmi ne da suka ɓoye imanin su ga mushrikan Makka. Suna musulmi amma sun ɓoye mushrikan Makka cewa su musulmi ne. Saboda haka da mushrikan Makka za su zo ainihin yaƙin Badar, sai suka biyo su, suka ƙara musu yawa. Idan su ba sa yaƙan musulmi, ba sa fita a yi mubaraza da su, ba sa ainihin yaƙan musulmi, amma suna cikin ainihin mushrikan Makka, sun ƙara yawan su, sun ƙara musu duhu. To saboda haka a cikin wannan yaƙi na Badar sai aka riƙa ainihin wasu aka musibatar da su, aka ji musu ciwo. Idan musulmi suka halba kibiyar su, wani daga cikin irin wa'yancan sai kibiya ta same shi, wani kuma saran takobi ya kai gare shi. Haka aka riƙa yi, wasu aka ji musu ciwo, wasu kuma aka kashe su. To saboda haka wayannan musulmin da suka kasance haka, shine Allah subhanahu wa ta'ala sai saukar da ainihin aya a kansu. Ya ce wa innal lazina, kun ga wayannan mutanen, tawaffahumul mala'ikatu, da mala'iku suka karɓi rayuwarsu, zalimi anfusihim, suna masu zalunta kawunansu, ta ainihin yadda suka fito tare da mushrikai, suka je wajen yaƙi tare da mushrikai, suka ƙara mushrikai yawa, suka ƙara musu duhu. Allah ce sun zalunci kawunansu. Saboda haka qalu fi ma kuntum, qalu kunna mustad'afin. Qalu, sai aka ce musu, fi ma kuntum, cikin wani hali kuke ku? Menene halin ku? Menene matsayin ku na cewa ku musulmi ne amma kuma ku fito tare da mushrikai wajen ainihin yaƙin musulmi yan uwanku? Saboda haka ko da kasancewar ba kuna fitowa ne ku yi yaƙi ba, amma sai gashi ainihin kuna cikin mushrikai, kun ƙara musu yawa, kun ƙara musu duhu. Za ka ce to bi matsayin ku na yin wannan abu? Menene yasa kuka yi wannan abu? Qalu, sai suka ce kunna mustad'afina fil ard. Suka ce wai su masu rauni ne, sun kasance suna da rauni ne fil ard, ana a cikin garin Makka suna da rauni. Saboda haka an rinjaye su ne, mushrikan Makka ne suka fi ƙarfin su, suka hana musu ainihin fita. Saboda haka mushrikan Makka sun zalunce su ne, saboda haka ba su da wani iko wanda za su yi hijira, ba su da damar da za su bar Makka su yi hijira su koma Madina. Abinda suka faɗa kenan. Ma'ana kanu da suka ce kunna mustada'afina fil ard, mu masu rauni ne a cikin gari, ba mu da ƙarfi, su fi mu ƙarfi, saboda haka sun zalunce mu, suna zalunta mu, shi yasa ba mu samu muka yi hijira ba. Laisa lana qudratun ala al-hijrati, ba mu da ikon da za mu hijira. Saboda haka wahum ghayr sadiqin, a cikin wannan abin da suka faɗa ba su da gaskiya. Saboda haka abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne, ba da gaskiya ba ne. Saboda haka sun faɗi wannan magana ne fi zalika, a cikin cewa masu rauni ne, raunin su ya hana su hijira, an fi ƙarfin su ne. Sai Allah subhanahu wataala ya nuna cewa abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Li'anna Allah wa bakhahum, saboda Ubangiji ya zarge su dan me suka yi wannan abu, wa tawa'adahum, kuma ya musu alƙawali na ainihin azaba. Wala yakhlifu Allah nafsan, wala yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Da dai Allah ba zai ɗora wa mutum nauyin yin wani aiki ba sai abin da san zai iya ba. To tunda Allah subhanahu wata'ala sai ce musu alam takul ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, shin ƙasar Allah ba tana da yawa ba? Ai duniya tana da yawa. Me yasa ba za ku hijira ba, ku bar wannan garin na Makka ku koma wani wuri inda za a ba ku musulunci, inda za ku bayyana musulunci? Dan me kuka saura cikin garin Makka kuka ce wai an fi ƙarfin ku ne, an rinjaye ku ne, an zalunce ku ne? Sai Allah ya nuna abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya suke yi. Da buraka sauran malamai suka ce wa'annan munafikai ne wa'anda sun bayyana musuluncin su, suna cikin garin Makka, amma kuma musuluncin bai kai cikin zuciya ba. Saboda haka abin da suke faɗa da baki daban, abin da ke cikin zuciyarsu daban. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai zarge su, ya ce to me yasa ba za ku hijira ba? Amma Allah subhanahu wata'ala sai ya ware waɗanda su Suna da rauni na gaskiya, waɗanda su alal haƙiƙa masu rauni ne da gaskiya, su ba su da damar da za su hijira. To su Allah subhanahu ta'ala sai ya ware su, ya ce illal mustad'afin, sai dai masu rauni da gaskiya, min ar-rijali wan nisa, daga cikin mata da maza. La yastadi'una hilatan, su kan ba su da ikon wata dabara, ba su da wata dabara da za su yi amfani da ita su yi hijira, saboda haka suka saura cikin garin Makka tare da mushrikai. Allah ce to su kan ba da su ba. Amma wa'yancan da suke da damar da za su hijira suka hijira, suka saura cikin garin Makka, har idan mushrikan Makka za su fita su je su yaƙi musulmi, su ma su fito bayan su, su fito tare da su. Allah subhanahu wata'ala ya zargi waɗannan, saboda haka su ne Allah subhanahu wata'ala ce musu fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Suka wa'annan da suke da damar da za su hijira ba su hijira ba, sai suka saura cikin garin Makka tare da mushrikai. Idan mushrikai suka fito za su yaƙi musulmi, su ma sai su kasance cikinsu, su ƙara musu yawa, su ƙara duhunsu akan musulmi, har ya kasance su wa'yancan na farko da suka yi wannan fitowar a Badar, wasu aka ji musu ciwo, wasu aka kashe su. Allah ce to su kan makomansu wuta, makomansu jahannama. Saboda haka Ubangiji ta'ala sai ya ware waɗanda suke da uzuri na gaskiya, wanda su ba su hijira ba ne saboda uzurinsu, ba su da damar da za su yi hijira. Allah ce to su ban da su. Saboda haka Ubangiji ta'ala ke cewa fa ulaika asallahu an yafu anhum, su kan wa'inda ba su samu sun yi hijira ba saboda ba su da damar da za su hijira, ba su da wata dabara da za su yi hijira. Da Allah subhanahu wataala ce asallahu, lalle ne Ubangiji. Saboda haka asa in ya zo a cikin ainihin siyakin magana ta Allah subhanahu wataala, to tabbatar da shi ake. Saboda haka ba na tsammani ba ne, ba na wata ba a ce wata ƙil, a'a, asallahu, lalle ne Allah subhanahu wa ta'ala an yi afu anhum, zai musu rangwame, zai musu gafara rashin hijirarsu da ba su tun da ba su hijira ba ne saboda larura. Wa kana Allahu afuwan, dama Ubangiji bai gushe ba ko yaushe mai afuwa ne, ghafuran, mai yawan ainihin gafara. Malai yake cewa hazal wa'id, wannan alƙawali ne na azaba ashadid ko mai tsanani, liman taraka hijrata, ga mutumin da yake hijira, ma qudratihi, tare da yana da ikon da zai hijira sai yake hijira, yana da iko alaiha akan hijira, amma yake hijira, hatta mata, ya mutu, kuma a wurin da ake hana masa addini. Saboda haka koda mutum ne ya karɓi musulunci a cikin faminsa, wanda duk sauran yan uwan nasa a gidansu, alal misali a kaddara shi kaɗai ne zan musulmi, amma da uwarsa da ubansa da yayu da gannai duka arna ne. Saboda haka sai suke ƙoƙarin su hana masa sallah, su hana masa komai. To abin da an wajibi a kansa, ya bar wannan gidan ya koma wani gida, ya je samu inda zai laɓa, ko da wata makaranta zai koma, ko wani masallaci zai koma, ya koma can da zama. Allah sai yana da wani ɗan aikinsa da yake yi, yana fita yana aikinsa, yana zuwa yana da baya yana kwantawa. Allah subhanahu wataala zai yalwata masa. Amma bai zama hujja ce tun da gidansu faminsa ba su yadda da musuluncinsa ba, shi zai sa ya saura ya bar musulunci, ya bar sallah. Allah ba zai masa uzuri ba. Gari na da girma, ya bar gidan in sun hana masa ya sallah, suna neman su hallaka shi, ya bar gidan ya koma wani gida. In ma garin kansa ya gagare shi, ya bar garin ya koma wani gari, ya tafi can ya bakunci, saboda ya tsira da imaninsa, ya tsira da addininsa. Allah zai taimake shi. Amma in ka tsaya har aka hana ka addini, ka mutu akan haka, to kai asara. Wancan musulunci da ka karɓa ba zai maka amfani ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ce wanda ya kasance haka, ya tabbata inda ake hana masa yin addini har ya mutu cikin haka, bai bar wurin ya canza wuri ba, Allah subhanahu wataala ce to makomarsa wuta. Kashe ce fa ulaika ma'awahu jahannam. Wanda suka tabbata inda aka hana musu yin addini suka hijira har suka mutu cikin haka, to makomarsu ita ce jahannama. Yace fa innal mala'ikata allazina yaqbiduna arwahahum, Saboda mala'ikun da za su zo su karɓi rayuwarsa, shi mutumin da yake hijira ya koma inda zai bauta ma Allah, bayan an hana masa bauta ma Allah a garinsu ko a gidansu, ya ki barin gidansu ya canza gida a garinsu, ya ki barin garinsu ya tai garin da za a bashe bauta ma Allah. To lokacin da mala'iku suka zo karɓar rayuwarsa, yubikhunahu, za su yi alawadai da shi, da ce alawaddanka bi hadha tawbih al'azim, da wannan kursu za su yi masa mai girma, da cewa alawaddanka, me yasa da aka hana maka musulunci gidanku baka barin gidanka canza wani gida? Me yasa da aka hana maka musulunci a garin ku baka barin garin ka koma wani gari inda za a baka kai musulunci? Saboda haka waya kuluna lahum, mala'iku suke gaya ma ire-iren wa'annan mutane, fi makuntum, me kuka kasance ciki ne, me ya same ku, menene damuwar ku, ala ayi halin kuntum, wani hali kuka kasance ciki ne na za ku tabbata cikin garin Makka tare da cewa mushrikai ba za su bar ku addinin ku yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta muku ba? Me yasa ba za ku bar garin ku hijira ku koma Madina waje Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Wa bi ayyi shay'in tamayyaztum anil mushrikin? To yanzu da menene za ku rabe kanku da mushrikai? Menene dalilin da za ku ce ku ba mushrikai ba ne, ku ba ku cikin su? Da wani dalili? Ba ku da abin da za ku rabe kanku da su, da ku da su duka guda. To haka ma yanzu wanda ce shi musulmi ne, ya karɓi musulunci, amma iyayensa ba su addini, yayunsa da ƙannansa ba su addini, saboda haka suke ƙoƙarin su hana masa yin sallah, suke ƙoƙarin su hana masa addini, sai kuma ya zama ne na cikin su ya fita ya fita su. To da me zai raba kai ne da su? Wani dalili zai ce shi ai musulmi ne, shi ba arni ne irin su ba, kuma gashi ya bar sallah? Abin da ke tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba sallah, wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Saboda haka bal kasartum sawadu, mala'iku sai su ce bari ku dai kun ƙara ma arna yawa, kun ƙara ma arna duhu. Wa rubbama zahartumuhum ala almu'minin, so da yawa ma kuke taimaka musu su yaƙi musulmi, so da kuke taimaka musu akan mu'mini. Wa fatakum khairun khasirun, saboda haka alheri mai yawa ya tsere muku, alheri mai yawa ya kuce muku, kun yi asara alkhairi tunda kuka tabbata cikin ainihin mushrikai, kuma kuna da awace ku musulmi. Yasa sauran malamai suka ce munafikan da suka bayyana musulunci yan Makka su ne ake magana da su a nan, da suka koma cikin mushrikai suka zaman nan suka ce wasu musulmi, kuma suka ki hijira su dawo garin Madina, kuma suna da ikon da za su yi hijira. Wal jihadu ma'a rasulihi, kuma kun yi asarar fita ku jihadi tare da manzon Allah. Wal kaunu ma'al muslimin, kun yi asarar kasancewa tare da musulmi. Wa ma'awanatuhum ala a'da'ihim, kun yi asarar taimaka wa musulmi akan su yaƙi makiyansu su ne Allah. Nan da suka ce, da aka tambaye su kamar mala'iku suna musu tambaya, me yasa kuka kasance cikin wannan hali? Amsa su sai ta kasance qalu kunna mustad'afina fil ard, suka ce su sun kasance masu rauni ne a bayan ƙasa. Ai du'afa maqhurina, mu masu rauni ne, abin rinjaye, an rinjaye mu ne, mazlumi ne, an zalunce mu ne. Wai arna suka rinjaye su, arna ne suka zalunce su. Laisa lana qudwatun, saboda haka ba mu da qudratun, ba mu da iko ne alal hijrati akan hijira, shi yasa ba mu hijira ba. Wa hum ghayr sadiqina fi zalika, malaki kuma cikin abin da suke faɗan nan ba gaskiya ba ne, abin da suke faɗan nan ba gaskiya ba ne, ba su da gaskiya cikin wannan maganar tasu. لأن الله وبخهم, saboda Allah ya zarge su, suna da gaskiya da Allah ba zai zarge su ba. Wa tawa'adahu, kuma musu alƙawalin azaba, inda ya ce fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. To inda gaske ne ba su da damar yin hijira, shi yasa suka saura cikin garin Makka, an zalunce su ne, an fi ƙarfin su ne, da Allah bai musu alƙawari da cewa jahannama ita ce makomarsu. Saboda wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, da dai Allah ba zai ɗora ma rayuwa nauyin aiki ba sai abin da sun za ta iya. Allah ba zai taɓa cewa ka yi abin da ba za ka iya ba. To tunda Allah ce me yasa ba ku hijira ba, ya san suna yin hijira. Wayanda ba su hijira Allah ce su ba su da laifin komi.
Suna garin Makka zaune tare da arna, ana takura musu, ana musguna musu, ba su da kuɗin da za su sai dabba su hijira su komo Madina, ba su da guzurin da za su riga, ba su da wanda zai musu jagoranci ya kai su. Ga sun sauri cikin garin Madina, ainihin cikin garin Makka zaune a bisa ba su da damar hijira. Allah ce to ban da su, su an musu rangwame, ba su da laifin komai. Wastasna mustad'ifina haqiqatan, sai aka ainihin istina'i, aka toge, aka fidda masu rauni na hakika, wanda alal hakika su masu rauni ne, ba su iya hijira su koma Makka. ولهذا قالت لهم الملائكة, saboda haka shi sa mala'iku suka ainihin ce musu: alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru? To da kuka ce ku masu rauni ne, arna ne suka takura muku cikin garin Makka, arna ne suka zalunce ku, to ƙasar Allah ba tana da yalwa ba? Garuruka ba yawa gare su ba? Saboda haka me yasa ba ku barin garin Makka ku koma wani gari, ba ku koma Madina garin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba tuhajiru fiha, ku hijira ku koma Madina, ko ku hijira ku koma wani garin da dai kuka san za a baku ku bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha istifhamu taqrir, wannan neman fahimta ne amma kuma tabbatarwa ne. Me yasa ba za ku yi kaza ba? Ai da sai ku yi kaza mana, ai da sai ku yi kaza. Shine neman tabbatar, neman fahimta amma kuma da tabbatarwa. Saboda haka ai qad taqarrara inda kulli ahadin, ai ya tabbata ga kowane ɗaya daga cikin ku anna ardallahi wasi'atun, kowane ya san cewa ƙasar Allah mai yalwa ce, garuruka suna da yawa. Fa haisu ma kana al'abdu fi muhallin, duk lokacin da a inda dubbawa ya kasance cikin wani wuri, la ya tamakkanu fihi min izhari dini, wanda a wurin ba zai yi mutum ya bayyanar da addininsa ba. Bai yiwuwa ka fito kai sallah, kai sallah azhar, kai sallar la'asar, kai magariba, kai lisha, kai subahi, kai juma'a. In ya kasance ba a barin ka kai wa'annan salloli, to saboda ka fa inna lahu muttasi'an, ai kana da yalwa, wa fushatan, akwai kuma ainihin dama, min al-ardi, na wani gari ko wata ƙasa. In ƙasa ka ce, ƙasar ka ce aka hana ma gaba ɗaya ɗungurungun, to sai ka bar ka koma wata ƙasa. Kuma cikin ƙasar ne wani gari ne aka hana ka, sai ka bar garin ka koma wani gari inda za a baka kai sallah. Ya tamakkanu fiha min ibadatillah, ka koma wurin da zai yiwu gare ka a wajen ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka hijira tana nan har yanzu. Inda hijira ta yanke shi ne daga garin Makka. Makka ta zama darul Islam, gida na musulunci. Mutum bai barin garin Makka ya koma wani gari a ce don me ka bar Makka da zama yanzu ka dawo gari kaza da zama, sai ka ce ai hijira ne yi, sai a ce a'a, ai la hijrata ba'da al-fath, ai babu hijira tun daga lokacin da aka yi fatahu Makka, annabi ya fanshi Makka hannun mushrikai, ta zama darul Islam, gidan musulunci. To mutum bai barin Makka ya ce ya bar Makka ya yi hijira. Saboda ka wani addini za hana ka kai Makka inda addini ne na gaskiya? Babu shi. Duk abin da za ka yi, za ka yi, ba wanda zai hana ka. To sama dama hijira ta addini, sai dai kana iya barin Makka da sunan cewa ka yi hijira ce ta al'amarin duniya. Kana Makka kaga kasuwancin ka bai zuwa daidai kamar da, harkokin ka ba su zuwa kamar da, kana buƙatar ka koma wani gari, to wannan sai ka bar garin Makka, amma ba hijira ta addini ba, sai dai ka ce ka bar garin Makka ka koma wani wuri saboda kasuwanci. To amma sauran garurukan da ba Makka ba, har yanzu hijira tana ne cikin su. Duk wani garin da ko da ma'aifarka ce aka hana maka kai sallah, aka hana maka kai azumi, aka hana maka kai duk wani aiki na addini, to har yanzu hijira na bisa kanka. Ba ka zama wannan gurin cewa ba tare da baka sallah baka kaza, ka ce ai hana min aka yi. Alhalin kuma za ka bar wannan garin, ga wani gari can inda ana barin musulmi su yi sallolin su gaba ɗaya, su fita su haɗu masallaci, su yi jami'in azahar, su yi la'asar, su yi magariba, su yi lisha, su yi sallar juma'a. Kai sai ka saura wani wuri inda ake hana maka sallar azahar, ake hana maka sallar la'asar, ake hana maka sallar juma'a. To in ka saura wannan garin a haka, tare da ga inda za ka je ka yi ka mutu, to kana cikin wa'annan mutanen da ake magana. Allah ce fa ulaika ma'ahum jahannam, wa'annan mutane makomarsu ita ce jahannama. Saboda haka abin da wajibi ga dukkan mutumin da aka hana masa bauta ma Allah a wuri, ko da ma'aifarsa ce, to wajibi ne gare shi Ya yi ƙoƙari ya tsira da addininsa, ya tsira da imaninsa, ya koma inda zai iya bauta ma Allah, tunda akwai wurare da yawa da ake barin musulmi su bauta ma Allah. To saboda haka yake cewa fa haula'i, wa'annan mutane su ne Allah ce fa ulaika ma'awahum jahannam. Qala Allah 'an ha'ula'i allazina la uzra lahum, wa'annan da ba su da uzuri, Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin abin da ya shafi sha'aninsu. Wa hadha kama taqaddama fihi zikrun bayanu sababi, a cikin sa akwai ambato na dalili almujib wanda ke wajibtawa, akwai ambaton dalilin da yake wajibta ma musulmi. Faqada yatarattabu alaihi muqtadahu, haqiqa dalilan da suke hukunta shi sun biyo bayan sa jere da juna, ma'i ijtima'i shurutihi, tare da haduwar sharuɗinsa, wa intifa'i mawani'uhu, tare da kore abin da ke hana shi. Wa qad yamna'u min zalika al-mani'u. Wa fil ayati dalilun ala anna al-hijrata min akbar al-wajibat. Wannan aya tana zama dalili akan cewa hijira tana daga cikin mafi girman ababe waɗanda suke na wajibi. Idan an ce abu kaza wajibi ne, to hijira tana daga cikin manya-manyan ababen da suke na wajibi. Wajibi ne mai girma ga mutum ya hijira ya bar inda aka hana masa addinin Allah wada Allah ya ce a yi, ya koma inda za a bashi bauta ma Allah yadda Allah ya ce a yi. Wa tarkuha min al-muharramat. Mutum ya ƙi yin hijira tare da inda yake an hana masa addini, to ya aikata babban aikin da yake na haram, bal min akbar al-kaba'ir. Yace bari ai rashin yin hijira lokacin da ta zama wajibi, to kaba'ira ce mafi girma daga cikin kaba'irar zunubi. Wa fi ayatin dalilun ala anna kulla man tawaffa. A cikin wannan aya dalili cewa dukkan mutumin da kaga an cika masa, mutumin da kaga mala'iku sun zo sun ɗauki rayuwarsa, to faqad istakmala wastawfa ma qudira lahu min ar-rizq. Hakika ya riga ya kammala, ya cika dukkan abin da aka kaddara masa na arzikinsa. Mala'iku ba za su zo su karɓi rayuwar mutum ba sai lokacin da mutum ya riga ya kammala duk abin da aka kaddara masa na arzikinsa, ya riga ya kammala, ya haɗa abin gaba ɗaya, sannan mala'iku su zo su ɗauki rayuwarsa. Bai yiwuwa mala'ika ya zo ya ɗauki rayuwarka tare da cewa arzikinka na da saura ko da ɗan ƙanƙani ne, sai ka kammala shi, ka canye dukkan abincin da aka kaddara ma, ka shanye duk ruwan da aka ainihin kaddara maka, ka shanye ka kare, to lokacin ne mala'ika ke zuwa ya ɗauki rayuwarka. A lokacin ne za ka ga ɗan adam ana sa masa ruwa yana fitowa saboda ya riga ya shanye ruwansa a duniya. Lokacin ne mutum za ka ga ana sa masa koko, kaga koko na dawowa. To da kaga mutum ana sa masa ruwa, ruwa na dawowa, majinyaci ana sa masa koko, koko na dawowa, to abin ya kai inda ya kai. A dai ba ƙauna, a dai ba ƙauna, ya riga ya canye abincinsa, ya riga ya shanye ruwansa, ba abin da ke da masa saura sai zuwa kiyama. To saboda haka shi yasa ke cewa wala ajalu wala amalu, ya riga ya kare ajalinsa, ayyukansa na duniya duka ya kare, ya kammala. Wa zalika ma'khuzun min lafzin at-tawaffa, wannan kuma an same shi ne daga lafzin tawaffa, cewa mutumin da ya kammala komai to mala'iku sai su zo su karɓi rayuwarsa. Fa innahu yadullu ala zalika li'annahu law baqa alayhi shay'un min zalika, inda mutum wani abu ya masa saura na arzikinsa a duniya, to mala'iku ba za su ainihin cika masa ba. Wa fihi, kuma a cikin ha'ila yau, al-imanu bil mala'ikati wa madhu. Wani yana daga cikin cewa ayat tana nuna cewa musulmi su imani da akwai mala'iku. Allah na da halittun da ake kiransu almala'ikatu, da kuma yabonsu, Allah na yaba musu a bisa aikinsu. Saboda haka kai ma ka yaba musu akan aikinsu. لأن الله ساق, Ubangiji ya koro zalikal khitab, wannan magana, lahum, a gare su, ala wajhin taqriri, a bisa fuska ta tabbatarwa, cewa yana tabbatar da cewa akwai mala'iku waɗanda suke karɓar rayuwa. Wal istihsanu minhum, kuma da cewa mala'ikun masu kyautatawa ne a aikin, suna kyautata aikin su. Ana la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'maru wa muwafaqatuhu li mahalli. ثم استثنى مستضعفين على الحقيقة الذين لا قدرة لهم على الهجرة بوجه من الوجوه. Sannan Ubangiji ta'ala ya toge, ya hidda waɗanda su suna da uzuri na haƙiƙa, ba su da ikon hijira, aka ce to ban da su. Aka ce wala yahtaduna sabila, wanda ba su iya samun hanyar da za su hijira. Suna garin Makka, ba su da damar da za su hijira saboda wasu guragu ne, wasu kuma ainihin makafi ne, ba su da wani ɗan jagora wanda zai ja su ya kai su Madina.
Ba su da guzurin da za su tafi Madina, ba su da abin hawa da za su hau je Madina. Saboda haka sun saura cikin garin Makka da imanin su tare da takurawar da mushrikai ke musu. Allah ce to banda su, suka Allah ya musu gafara. Yace fa ulaika asallahu an yafu anhum, wa innan kan lalle ne Allah zai musu afwa, wa kana Allahu afuwan ghafura. Ubangiji mai rangwame ne kuma mai ainihin gafara. Na'am, ina ganin nan za mu dakatar da harshen ainihin Hausa. Sallallahu wa sallim wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.